Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. 'Yan kasuwar Kantin Kwari sun yi barazanar kulle kasuwar. Ko meye dalili? Ku biyo mu cikin shirin. Al'ummar jihar Kano sun fara ɗaukar matakan kariya tun bayan da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta sanar da ɓullar cutar lasa a ƙaramar hukumar Garin Malam da ke nan Kano. Wata malamar jinya ta gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci bisa zargin cin mutuncin maƙociyarta. Shi ma wani matashi da ake zarginsa da yaudarar wani dattijo ya karɓe masa katin ATM a banki ya gurfana a gaban alƙali. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bakwar ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafa al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da labarin kotu, inda aka gurfanar da wata malamar jinya a gaban kotun shari'ar Musulunci bisa zargin cin mutuncin makociyarta. Bayan kammala binciken 'yan sanda ne jiya Alhamis suka gurfanar da Yasmin Idris a gaban kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, ɗauke da takardar tuhumar cin mutunci da kuma razanarwa. Mai gabatar da ƙara lauyar gwamnati Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto mata amma ta musanta. Mai shari'a ya sanya ta a hannun beli bisa sharaɗin kawo mai unguwarsu, an kuma ɗaga zuwa ranar 8 ga watan gobe domin kawo shaidu. Ana dai zarginta da zuwa shagon Rabi Hannafi Hotoro ta ci mutuncinta har ma ta ce sai ta ga ta sakamakon wata sa'insa da ke tsakaninsu. To Allah ya kyauta, dama an ce ai baki shi ke yanka wuya. A dai jiya 'yan sanda suka gurfanar da Rabiu Muhammad Unguwa Uku a gaban kotu bisa kunshin tuhumar haɗa kai da cuta, kuma bayan karanto masa ya musanta, shi ma dai ya samu beli. Amma zai ajiye kaso 1 bisa ukun kuɗin da ake zarginsa da cutar mai ƙara. Ana dai zarginsa da yaudarar Bilya Adamu ya karɓe masa katin cirar kuɗi yayin da ya je banki cirar kuɗi, kuma ya kwashe masa naira 299,000. Barista ai mai ƙarfe shine lauyansa, kuma shine ya roƙi beli tare da kafa hujjoji akan neman belin. Kotun kuma ta amince ta kuma sanya ranar 8 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Bakano ma ya rawaito mana. To Allah ya kyauta. Su kuwa al'ummar jihar Kano fara ɗaukar matakan kariya suka yi tun bayan da ma'aikatar lafiya ta jihar ta sanar da ɓullar cutar lasa a ƙaramar hukumar Garin Malam da ke nan Kano. Wasu mazauna birnin Kano a yayin zantawarsu da wakilanmu Aisha Ibrahim Bakwar da Zainab Kabir Rabi'u sun bayyana cewa tuni suka fara aikin kwashe bola da ƙone ta, wacce suka ce tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke jawo ɓera a cikin al'umma.
Ina yin ƙoƙari duk abin da na ga ya kamata a tsaftace shi ina tsaftacewa, kuma ya kamata a ce matasanmu a ce su ma su ɗauko system ɗin nan.
To mataki na farko dai da ya kamata a ɗauka domin daƙile wannan cutar shine daman tsafta. Duk wani datti da ya kasance dai a gefenka ko a cikin gidanka ya zamto ka kau da shi, tunda daman su wa'innan ɓeraye suna bin hanyar da ya kasance akwai datti ne ko shirgi.
Wane mataki kike bi domin ganin cewa ke a karan kanki kin kare kanki?
Gurin da muke aiki gaskiya suna ƙoƙari, suna kawar da shara, suna kawar da irin su datti haka marar amfani, ƙone shi ma ake. Kin san kuma ɓera ba zai ci abu ƙonanne.
To idan mai sauraro dai zai iya tunawa, a jiya ne dai ma'aikatar lafiya ta bakin kwamishinan ta Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ba da sanarwar ƙone berayen a garin Garin Malam sakamakon ɓullar cutar zazzaɓin lasa a yankin. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Nan kuma al'ummar unguwar Bacirawa Zangon Bare-Bari ne suka yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta duba halin da suke ciki na rashin hanya da hakan ke haifar musu da koma baya a rayuwarsu ta yau da kullum. Mazauna yankin sun shaida cewa rayuwa tana musu wahala, musamman ma ta fuskar sufuri, sakamakon rashin hanyar da za su yi zirga-zirga.
Muna dai ƙara tuni gare ka, muna ƙara kuma neman alfarmarka akan aiki da za a yi mana na wannan titin. A baya an turo ma'aikata sun zo sun auna waje, an yi wa waje-waje daban-daban. Shi mu har yanzu a Bacira Zangon Bare Bari ba a waiwayen baka tana da mu ba. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, kuma wannan unguwar muna cikin wani yanayi.
Titin nan, dan Allah dan Annabi, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, muna shan wahala a wannan wuri. Dan Allah a taimake mu, muna daɗa koken.
Mun tabbata mun shaida kana aika a wannan jiha tamu ta, muna roƙo da Allah a waiwaye mu a wannan unguwa da wannan aiki kafin shigowar damuna.
Sun kuma ƙara da cewa rashin wannan titi na durƙusar musu da tattalin arzikinsu na ilimin yaransu da kuma fitowa neman lafiya. Ilimi dai gishirin zaman duniya. Allah ya sa gwamnati ta waiwaye su. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. 'Yan kasuwar Kantin Kwari sun yi barazanar kulle kasuwar ta Kantin Kwari in dai gwamnatin jihar Kano bata dawo musu da ofishin kashe gobarar kasuwar da suke zargin an sayar da shi ba. 'Yan kasuwar sun yi wannan ikirari ne yayin wani taro da suka yi. Wakilinmu Abubakar Musa Labaran ya halarci taron, ga kuma rahotonsa.
Da dama daga cikin ƙungiyoyin kasuwar da kuma shugabannin ƙungiyoyin gidaje na kasuwar ta Kantin Kwari ne suka fito domin nuna ƙin amincewarsu kan wannan batu, inda suke cewa ba iya ofishin 'yan kwana-kwana ba, har ma da wani sabon haraji da aka ƙaƙaba musu wanda har ya zuwa yanzu suka kasa gano dalilin sa musu shi. Alhaji Ishaq Alkasim Tatari shine shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin shugabannin gidaje na kasuwar ta Kantin Kwari, cewa yayi akwai takaici matuƙa yadda suke da kyakkyawan zato akan wannan gwamnati, sai ga shi irin waɗannan abubuwa suna tasowa a tsarin.
Ba wannan wuri ba na haya ba ne, wuri ne na al'ummar kasuwar Kantin Kwari. Ofishin kwana-kwana ne, ofishin kasuwa ne. Saboda haka gwamnati ce ta bayar dan a yi wannan. Ba zai yiwu ƙananan ma'aikatan gwamnati su zo su rinka siyar da wa'annan wuraren mu kuma zura ido ba mu gaya wa gwamna ba. Muna kira da kwamishina na land da ya duba wannan wuri domin ma ya sabuntar da shi, a gyara wannan wuri.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa mazauna gidan Alaramma, Alhaji Yusuf M. Yusuf, cewa yayi kamata ya yi ofishin kashe gobara a kasuwar Kantin Kwari ya wuce guda ɗaya, sai ga shi guda ɗayan ma ana ƙoƙarin salwantar da shi.
Domin in wuta ta tashi, mu muka san irin wahalar da ake sha kafin a kashe ta. Amma abin da zai baka mamaki, sai muka wayi gari cewa yau wuraren nan an zo an sai da su. To muna kira ga mai girma gwamna, mun san cewa bai san da wannan abu, da kwamishinan kasuwanci, cewa al'ummar Kantin Kwari ba za su lamunci wannan abun ba. Akwai haraji da aka ƙaƙaba 'yan kasuwa. Wannan harajin, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, ba a dobulin tunda an ce sanitation, kuma muna biyan local government, muna biyan state government.
Da yake martani kan zarge-zargen, shugaban kasuwar ta Kantin Kwari Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama, ba sayar da wannan ofishi aka yi ba, illa ana yi masa kwaskwarima ta yadda zai samu tsaro da faɗaɗa kasuwanci a kasuwar ta Kantin Kwari.
Ofishin fire service yana nan, kuma ma'aikatan fire service suna nan a ciki. Ko yanzu idan zaka je zaka same su suna gudanar da aikin su. Hasali mun kawo ofis, gayyato yan Karota ma, su ma mun ba su ofis a gurin, kuma kwamitin mu na discongestion shi ma mun ba shi ofis a gurin. Saboda haka wannan zance daga ji to ka san ba zance ne na gaskiya ba. Da abin da aka ce an yi shi, to idan aka je za a gani. Abin da ke faruwa, akwai kasan wannan gini inda ainihin iza mana kamar wani korido ne, sai muka fuskanci ɓata gari suna shiga suna zama, ana shaye-shaye, kuma da daddare babu irin ɓarnar da ba a yi.
To sai dai a nasa ɓangaren, shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwar Kantin Kwarin ƙarƙashin jagorancin Musa Umar Arzai ya ce 'yan kasuwar su kwantar da hankalinsu domin babu wanda zai sayar da ofishin 'yan kwana-kwana da ake tarɗe daɗin an sayar, illa sauya masa fasali ta yadda za a samar da tsaro da kuma kuɗin shiga a kasuwar. Musa Umar Arzai ya bayyana hakan ne a zantawarsa da Freedom Radio, inda ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an rage wa masu haraji da aka fara karɓar musu.
Wannan magana mun karɓi mu ma complaint daga ƙungiyoyi daban-daban kan wannan wuri, mun shiga mun bincika. Saboda haka bincikenmu ya kai mu ga muka gano cewa wannan waje kamar ba kamar yadda ake faɗa cewa an siyar da shi ba ne, ba a siyar da shi ba.
Ƙasan wurin shine inda aka tanada inda za a sanya motar kwana-kwana. To wannan waje bayan an yi gada sai zamanto cewa ita motar ba ta iya shiga wannan wurin da aka ware mata. Sai zama motar ana ajiye ta a bakin titi. Wannan yasa ita wannan hukuma ta mai da shi ya zama wani abu da zai amfani kasuwa. Jami'an kashe gobara suna nan a ofisoshinsu. Ita kuma motar kashe gobara tana nan a inda take a ajiye. Wannan kuɗaɗe na kantina da ita hukuma take karɓa. Wannan doka tun lokacin da za a yi ta mun ƙalubalanci wasu sassa na wannan doka mu a ƙungiyarmu ta kasuwar kantin Kwari har a zauren majalisa. Illa abin da mu muka dinga yi har yanzu kuma muke kansa shine a sauƙaƙa wa mutane.
To Allah ya kawo daidaito. Idan mai sauraro zai iya tunawa a shirye-shiryenmu na baya, mun kawo muku labari kan yadda manoman tumatir ke kokawa kan matsalar yaduwar tsutsa da ta janyo musu asarar miliyoyin naira. Su ma manoman albasa sun koka bisa yadda aka sayar musu iri mara inganci da su ma ya janyo musu asarar miliyoyin kuɗi. A zantawar wakilin Awwal Hassan Fage ta wayar tarho da wasu daga cikin manoman albasan a nan Kano sun bayyana cewa an shigo da irin ne daga ƙasar waje inda suka saya tare da yin amfani da shi sakamakon yadda a bara irin albasa ya yi tsada.
Wani iri aka shigo da shi ƙasar nan ba mu san, wasu suna cewa daga Nijar, wasu suna cewa daga wajen ko Kamaru ne aka shigo da shi, sakamakon bara irin albasa ya yi tsada manoma wajen siya wanda za a dasa. Da aka zo aka yafa, a haka zahiri albasa ce a ƙwayarta na iri. In ka yafa ba za ka gane cewa irin ba da kyau ba. Dilas ɗin da suka kawo irin, tarwatsa shi aka yi zuwa ga ƙananan manoma aka yayyafa shi.
Amma an iya gano wani shaida da yake ɗauke da kamfanin da ya shigo da shi wannan irin albasa ko ba iya ganowa ba?
Wallahi ba a iya ganowa ba, babu shaida, babu packaging ɗinsa, ba a yi packaging ɗinsa a cikin wani abu ba.
Kawai farar leda haka aka riƙa zuba shi.
Muna kira da mahukunta don Allah don Annabi da su sa ido su ga suwaye suka shigo da irin nan da farko. Sannan idan suna sani suka shigo da shi da hukuma don Allah ta hukunta su.
Wallahi mai gida, alkura akwai albasar da na gani, ni na sha ganin ta cire ta ake, wala manoma suna ajiye ta a gefe. A kowanda na gani ya jika gurin ya zare ta ya bar ta tana nan tana rubewa.
Babu wani.
Manoman da suka yi asara Allah ya mayar musu.
To da fatan za a duba kuma a yi abin da ya dace. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abubakar Aliyu da ke neman kuɗi ₦100,000 za a yi masa aiki a asibitin Aminu Kano, ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Ummul Khairu Musa da ke neman kuɗi ₦130,000 za ta sayi magani, da fatan ita ma za a taimaka mata. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdullah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.